Wata sabuwar gobara ta ɓarke a masana'antar Kannywood. Ku biyo mu sannu a hankali zuwa cikin shirin domin jin cikakken labarin abin da ke faruwa a masana'antar shirya fina-finai na Hausa, wato Kannywood. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za ku ji cewa ana zargin mawaƙi Hamisu Breaker da yaudarar matar aure zuwa cikin harkar fim. Ana zargin shahararren matashin mawaƙin fina-finan Hausa Hamisu Breaker Ɗorayi da laifin hurewa wata matar aure kunni har sai da ya yaudaro ta zuwa cikin harkar fim ɗin Hausa. Ba kowa ba ce ake zargin Breaker ya hurewa kunne, illa yarinyar da ake yawan ganin yana ɗaukar waƙoƙin bidiyon sa da ita, wato Momee Gombe. Rahotanni sun tabbatar da cewa Momee Gombe ta taɓa aure ɗaya daga cikin mawaƙin Hausa, wato Asaha, wanda kuma na hannun daman Hamisu Breaker ɗin ne. A yayin jin ta bakin na hannun daman Adam Fasaha, wato Aliliyo mai waƙa, ya bayyana cewa a shekaru 2 da suka gabata, Adam Fasaha ya auri Momee Gombe, amma sai Hamisu Breaker ya dinga hure mata kunni ba tare da ya yi la'akari da cewa tana gidan miji ba ne, inda har ta kai ga asirinsa ya tonu har ya nemi gafarar abokin nasa kan cin amanar da ya yi masa. Ina zargin Hamisu Breaker da hannu dumu-dumu a mutuwar auren abokina kuma aminina, wato Adam Fasaha, cewar Aliliyo mai waƙa. Aliliyo ya ƙara da cewa a yanzu irin wannan cin amana ya zama ruwan dare a masana'antar fim ɗin Hausa. Domin irin hakan ya faru tsakanin Adam A. Zango da tsohuwar matarsa Maryam A.B. Yola, inda bayan ta fito daga gidansa wasu 'yan fim suka dinga yi mata wasu abubuwa domin a ci mutuncinsa. Haka kuma an yi wa mawaƙi Adamu Hassan na Gudu, yanzu kuma an dawo kan Adam Fasaha. Aliliyo ya ƙara da cewa abin ban haushi da takaici shine yadda bayan kwana 2 da saki ɗayan da Adam Fasaha ya yi wa Momee Gombe, Hamisun ya tafi da ita jihar Bauchi yin aikin fim, inda suka ɗauki tsawon mako guda a can, inda ko idda ba a bari ta yi ba. Kuma a daidai lokacin Adamun yana ƙoƙarin ganin ya mayar da ita gidansa ne, tun da dama saki ɗaya mata, inda aka kama wasu da ke da hannu bisa wannan laifi. Aliliyo bai tsaya a nan ba, ya ƙara da cewa ko shi Hamisu Breaker an so a kama shi a lokacin, amma Adam Fasaha ya ce a bar shi saboda alaƙar da ke tsakaninsu. Amma bayan kwanaki ƙalilan da aukuwar hakan, sai Hamisun ya ci gaba da jan yarinyar a jikinsa. Muna da ƙwaƙƙwaran shaidu da suka tabbatar mana da cewa ko a lokacin da take da aure tana zuwa wurin Breaker, sannan kuma ba ta da wasu waƙoƙi da take sauraro ko a gidan mijinta da ya wuce waƙoƙin Breaker. A yayin da Rariya ta nemi jin ta bakin Breaker domin kare kansa kan wannan zargi da ake yi masa, duk irin kiraye-kirayen da aka yi masa ta waya ya ƙi ɗagawa. Haka ma ya ƙi amsa saƙon karta kwana da aka tura masa. Haka ita ma Momin Gombe an kira wayoyinta a kashe. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin nan. Sai ku tara domin jin wasu labaran. Kar ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.